Muna goyon bayan Najeriya ta zauna lafiya ko da mai ja. To Allah ka taimaki shugaban ƙasa Buhari, kare yadda da ɗanyen hukuncin da ake yi. Allah ya taimaki gwamnonin Najeriya, kada su bari a sako mana masu rushe Najeriya. In kun yi haka, kun ci amanar Allah. In kun yi haka, kun ci amanar Allah. 'Yan Najeriya, mu fito mu gaya musu daga cikin sharaɗin zaɓenmu, don Allah duk gwamnan da ra'ayinsa a ƙona Najeriya, don Allah 'yan uwana 'yan Najeriya, mutanen Benue, kar ku jefawa mugun mutumin da ya ɗauki bindigogi ya baku, yake ce in gwamnatin tarayya ta bashi AK-47 zai yi ta'adi, ya ce musamman ga Fulani. 'Yan Najeriya, abinda ya ci Bafulatanin zai bar Tibi ne? Zai bar Bahaushe ne? Zai bar Bayarrabe ne? Zai bar Banife ne? Mutum kawai don tsabar rashin kunya, wai an yi murɗa-murɗa da ƙuri'ar talakawa, an ce mar gwamna, ya fito cikin talakawan ƙasa wanda suke bin sa bashi na watanni, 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 idan ya ga za su yi magana sai ce zai kashe Fulani. To kai Tibin an kashe Fulani an biya ka albashi ko? Kai Bafulatani an kashe Tibi an baka shanu kenan? Wannan mugun mutum ne. Mu talakawa kar mu ba shi ƙuri'a, ba shi kaɗai ba, kar mu ba irinsu a jihar Filato, kar mu ba irinsu a jihar Kano. Mai neman ƙona Najeriya a jihar Legas, kar mu ba shi ƙuri'a. Mai neman ƙona Najeriya a Najeriya, kar mu ba shi ƙuri'a. Wannan wa'azina ne domin taimakon mugun mutum. Idan wanda ya taimaka wa mugun mutum, da shi da mugun duk a wuta za su ga kansu. Allah ka tsare mu daga kafirci da munafunci da zalunci. Allah ka hana mu yin fasikanci. Allah ka ƙarfafe mu da gaskiya da riƙon amana. Ina yaba wa masu shari'a masu kyau, don gaskiya masu shari'a kyawawan ciki sun fara kyakkyawan aiki. To ga wani mugu can ya ce a sako ɗan tawaye ya ci gaba da ƙona Najeriya. Kada Allah ya ba su sa'a. Wanda ya ce kai Bayarabe ne, na ce ƙasanmu ɗaya da Yarabawa. Na yi Turanci baka tambaye ni ba, don na yi Yarabanci, don me za ka tambaye ni? Na yi Turancin Ingila baka tambaye ni ba, na yi na Jamus baka tambaye ni ba, na yi na Faransa baka tambaye ni ba, don me idan na yi Inyamuranci za ka tambaye ni? Odumma. Wa nawa laifi? Eh? Ko ba yaren Najeriya ba ne? Idan na faɗi kalmar Yarabanci, wa nawa laifi? In na yi Inyamuranci, wa nawa laifi? In na ce ishau a gaban Birom, wa nawa laifi? Saboda haka, tun da baka zarge ni na yi yaren waje ba, to na faɗi na 'yan uwanmu 'yan Najeriya, ka ƙara zagi na. In ka zage ni, na maka kasheji, ba don tausayi ba, sai in kai ka ƙara gurin Allah. To amma gara in yafe, don ni na fi so duk mu taru mu yi kyau. Manhajar Yahudu mai koya wa 'yan makaranta zanga-zanga, Allah ka cire mana sharrin Shi'a daga Najeriya. Masu rushe ilimi, Allah duk wani mutum da za a ba shi minista, ko babba ko ƙarami, a ma'aikatar gona ko ta ilimi ko ta labarai da sauran duka, Allah ka hana a ba bara gurbi. Mun sha wuya lokacin riƙawar Shi'a a ma'aikata kaza, sun cuce mu. Mu ba mu yi garaje mun musu Allah ya isa ba, dan ko za su tuba. Amma wallahi 'yan Najeriya wanda aka kori 'ya'yansu gida, wani wallahi wani ya ce Allah ya isa. Ɗauɗi, to sun shiga tarko.
Domin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin hadisul qudusi ya ce, wanda duk aka cuce shi ya ce Allah ya isa, sai Allah ya ce la'ansurannaka walau ba'da hin, wallahi sai na taimake ka koda bayan wani lokaci. Kai macuta, Allah ya mana tsare daga sharrin macuci. A cikinsu ya Allah mai rabon tuba ka buɗe masa ƙofa, banda ni a rawa. Jama'a, wayansu Allah ya tona musu asiri bana a watan maulidi. Ran da mutum ya buga wa uwarsa ganga ta yi rawa ta yi ihu, ya rushe tarihin gidansu, ba su da sauran dama sai ta tuba. An gaya musu, an gaya musu, mahaukatan cikinsu suna yi. Amma akwai 'yan ɗariƙa na san sun ba da sanarwa a rediyo a Bauchi, suka ce duk ɗan maulidi, su ba su tuba ba fa, suna yi. Suka ce duk ɗan maulidi da yake bin ta tasu kada ya buga a buga maganga ya rawa, ba kyau, kowa ya san su ba su yarda ba. Suka ce duk wani ɗan maulidi kar a ba shi ƙwaya da zakami ya yi hauka, su a maulidinsu kar a yi haka. Na ce sannu ba ta hana zuwa. Allah ka keɓo bayi, duk masu kyakkyawan niyya Allah ka keɓo bayi ka kawo su mai tafiya ala siratin lahil mustaqim. Dan Allah, da wayanda suka fito suka faɗi hakan nan da wayanda suka ce an yi ɗin daidai ne. To mu wayannan da suka kamo hanya, Allah ya musu albarka. Allah ya raba mu da bidi'a. Allah ce mahaifiyarka ana kaɗa mata ganga tana rawa, wai lalacewa ta kai mata aure wata ba ta fita sai da izinin mijinta a Islam. Shi'a ya ɗauke ta ya kai ta coci, suna jemau da anna da musulmi, wai sun zo ta ya haɗa kai, haɗa kai a ɓarna ko? To wanda ya haɗa kai a ɓarna tare da wanda kuka haɗa kan kuka yi ɓarna, za ku yi zaman wuta in kun mutu ba ku tuba ba. Wanda ya ba da haɗin kai aka yi aikin alheri tare da mai aikin alherin, Allah zai ba mu aljanna. Allah ka ba mu da rahamarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.